Ake ci gaba da jigilar maniyyatan aikin hajjin bana na shekarar 2022 a dukkanin jihohin da ke faɗin Najeriya. Maniyyatan na cike da farin ciki kan fara wannan jigila, tare da fatan Allah ya sa su je a sa'a. A babban filin jirgin saman da ke birnin Maiduguri, shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya wakilce shi, ya ce an riga da an tanadi kuɗaɗe wanda za a amfani da su wajen tanadin masauki ga maniyyatan a birnin Makka da Madina.
It is indeed a great privilege for me to inaugurate the 2022 Hajj operation right here in Maiduguri International Airport. Today we are therefore very grateful to the Almighty Allah to witness the commencement of Hajj operation in Nigeria right from Maiduguri International Airport.
Ya ce su kasance masu bin doka da oda a yayin da suke ƙasa mai tsarki, su kuma guji aikata duk wani mugun aika-aika da zai ɓata wa ƙasarsu suna, tare kuma da yi wa ƙasarsu addu'a. Ganin yadda zaɓen shekarar 2023 ke karatowa, da ma irin mawuyacin hali na rashin tsaro da ƙasa Najeriya ke fama da shi shekaru da dama, babban ƙudurin da ke zukatan maniyyatan shine su duƙufa yin addu'a domin samun sauƙi a ƙasa Najeriya da ma samun shugabanni na gari.
Daga cikin shirye-shirye na akwai shirin in har Allah ya sa na isa lafiya na gama na yi ibada. Na farko ina roƙon Allah, Allah ya sa in yi ibada ya zama karɓaɓɓiya. Sannan in roƙi Allah akan matsaloli da ya shafi ƙasanmu da garurukanmu da tashin tashinan hankali da yake damun mutane, musamman mu na ƙauye.
Na je shiri na in bauta Ubangiji na in koma, Allah ya sa ya amsa ma addu'ata, mu koma gare shi kyakkyawan niyya, kuma Allah Ubangiji ya ba ƙasar mu kwanciyar hankali da komi da komin da yake faruwa Allah ya dakatar mana haka, Allah ya kawo mana ƙarshen shi daga yanzu zuwa har tashin kiyoma, kar mu sake jin wani abu a cikin wannan ƙasar namu, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ciki.
Ina roƙon Allah ya sa a yi aikin hajjin lafiya, mu gama lafiya a dawo lafiya. Kuma ina kira ga dukan alhazai da 'yan uwanmu na gida a roƙawa Najeriya Allah abubuwan da yake gabanmu na dambarwar siyasa da sauransu. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ya ba mu shugabanni masu tausayi da imani, mu kuma ya ba mu kyan halin da za mu cire kwaɗayi.
A ƙarshe dai ana sa ran maniyyatan za su bi dokoki da aka tsara kan cutar nan ta COVID-19. Muna fata maniyyata za a yi ibada karɓaɓɓiya. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.